Kansa. Gwamnan Zamfara wallahi sai Dauda. Haba. Dodo ya kwashe kansa. PDP Dauda sai kayi gwamna. Dodo ya kwashe kansa. Zamfara sai Dauda, ku ce ya kwashe kansa. Dodo ya kwashe kansa. Ku ce ya kwashe kansa. Dodo ya kwashe kansa. Dauda ikon Allah. Dodo ya kwashe kansa. Dauda ikon Allah. Dodo ya kwashe kansa. Da ya yi feli, ku ce ya kwashe kansa. Dodo ya kwashe kansa. Ya yi feli, ku ce ya kwashe kansa. Dodo ya kwashe kansa. Kainuwa da shan Allah namu ne Dauda. Dodo ya kwashe kansa. PDP Dauda dan amana ne. Dodo ya kwashe kansa. Ba za ya ja da ikon Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Nace wa za ya ja da ikon Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Wanda an yi an gama, mai haƙuri da lokaci. Dodo ya kwashe kansa. Ba mai ja da ikon Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Dauda ikon Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Belaya yayi mai zamani. Dodo ya kwashe kansa. Dauda mai zamani. Dodo ya kwashe kansa. Kukan kurciya sani jawabi ne. Dodo ya kwashe kansa. A Zamfara Dauda shi ne zaɓinmu. Dodo ya kwashe kansa. A Zamfara Dauda idan zaki ne. Dodo ya kwashe kansa. Ruwa ya taso, Dauda ne zaɓinmu. Dodo ya kwashe kansa. Ana ja da ikon Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Dauda bawan Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Karatun allo ba za ya kada malam ba. Dodo ya kwashe kansa. Dauda kai ne zaɓinmu. Dodo ya kwashe kansa. Zamfara Dauda naku ne. Dodo ya kwashe kansa. Zamfara Dauda ai naku ne. Dodo ya kwashe kansa. Zamfara Dauda dan amana ne. Dodo ya kwashe kansa. Mun bi ka, Dodo ya kwashe kansa. Dodo ya kwashe kansa. A'a, ya kwashe kansa. Dodo ya kwashe kansa. Ya kwashe kansa. Dodo ya kwashe kansa. Iyaki kashe za ya ci kunya ba. Dodo ya kwashe kansa. Ba mai ja da ikon Allah ya tsira baba. Dodo ya kwashe kansa. Ba za ya ja da ikon Allah ya tsira mama. Dodo ya kwashe kansa. Ije ya kunci cani ku ya gansu kwecole. Dodo ya kwashe kansa. Saka ku ya fati wuta goye mi wula. Dodo ya kwashe kansa. Apati bunduno asara tojingo. Dodo ya kwashe kansa. Bakun patodo so kwechi dedia. Dodo ya kwashe kansa. Dauda ikon Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Dauda bawan Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Jirgin kuɗi bawan Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Dauda jirgin mutum wa gudu.
A Zamfara Dauda idan zaki. Dodo ya kwashe kansa. Wa ya taso Dauda ne zaɓin mu. Dodo ya kwashe kansa. Bara ya da ikon Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Dauda bawan Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Karatun allo ba za ya kada malam ba. Dodo ya kwashe kansa.
Da farko muna son mu san sunanka.
Usama.
Kai ɗalibin ina, wace makaranta ne? To gashi a wannan ɗaki naku da ke nan Zawiya, kun amfana da wannan feshin maganin sauro da wannan ƙungiya ta maku ta Muryar Dauda Media and the Honorable Muktar Lugga Online Media. Wani godiya za ka yi bisa ga wannan ƙungiya da ta maka feshi yau a cikin wannan ɗaki naku?
Gaskiya muna godiya mai matuƙar muhimmanci. Domin gaskiya in dare ya har muna fita a mu koma ƙasa mu kwanta saboda sauro ya dame mu. Sai mu baro ɗakunan mu mu sauka ƙasa mu kwana saboda sauro yana cutar da mu. Muna godiya kuma Allah ya riƙa mai, Allah ya dafa mai.
To da ƙarshe wane kira za ka yi ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni na su zo su tallafa ma irin waɗannan makarantu da sauransu?
Kiran da zan yi ga gwamnati, abin da zan kira su dage da taimaka ma al'umma suna, domin al'umma suna cikin mawuyacin hali. Dan ba wuya nan ka ji a ce mutum bai da lafiya, sauro ne da typhoid za ka sun kama mutum, malaria ma ne. Muna matuƙar godiya da kuma Allah ya biya mashi, Allah ya sa kuma wagga gwamnati ta yi shekara 8. Muna godiya da wanga abu da yamma.
Mun gode.
Dodo ya kwashe kansa. Apati bunduno asara tojingo. Dodo ya kwashe kansa. Bakun patoto so kweji dedia. Dodo ya kwashe kansa. Dauda ikon Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Dauda bawan Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Jirgin kuɗi bawan Allah ne. Dodo ya kwashe kansa. Dauda kirkike wukan wamudu. Dodo ya kwashe kansa. Gwarzo kirkike wukan wamudu. Dodo ya kwashe kansa. Baba na Zamfara sai Dauda. Dodo ya kwashe kansa. Baba na Zamfara sai Dauda.
Mun same ka a wannan clinic. Ko ya kake da wannan clinic ta Zawiya da ke nan Gusau, jihar Zamfara?
Ok, to muna kula ne da abubuwan da suke wakana cikin musamman harkar tsaro. Abubuwan da ya kamata dai da wanda muka yi, wanda aka sa su kuma sai mu sa su.
To wannan ƙungiya ta Muryar Dauda Media and Honorable Muktar Lugga Online Medias suka ɗauki nauyin gabatar da wannan feshi na wannan makaranta da ke Zawiya Gusau. Wani farin ciki zaka nuna bisa ga wannan dama da kuka samu? Akwai ɗimbin makarantu a jihar Zamfara, amma suka ga zaɓar wannan makaranta a matsayin wadda za a mafeshi kusan halin da ake ciki na malaria, zazzaɓi, typhoid da sauransu. Wani godiya za ka yi a dunkule?
A to alhamdulillah, na farko muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda shine ya kage mu kuma ya mana komai, shine jagora, shi yake komai, shi yake sa komai ya yi, kuma shi yake hana komai. Don haka wajibin mu ne mu gode ma Allah in ya kawo mana wata ni'ima, saboda ni'imomin Allah suna da yawa, suna da yawa sosai. Da yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku taru, mutane su taru su dan dai su kirkire ma Allah, ba za su iya ba. To kaga ni'imomi suna da yawa. To wannan ni'ima dole mu ne mu gode ma Allah, saboda yaran mu irin wannan abubuwan in ba a yi su ba, cizon sauro da sauran abubuwa dai makamanta haka za su faru da su. Kaga wajibin mu ne mu gode ma Allah, sannan mu gode ma wannan ƙungiya da shi mai girma gwamna da kuma wakilai dai kuma masu ma'aikata, duk muna gode muku, muna godiya. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
To muna godiya.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Da farko sunana Jamilu Hayya Gusau, amma dai mafi yawan al'umma sun fi kirana da Mai 80.
Menene makasudin shirya wannan program da kuka yi na feshin sauro a waɗannan makarantu da ke faɗin jihar Zamfara?
Alhamdulillahi, makasudin shirya wannan program shine saboda duba da yanayin al'umma da halin da suke ciki na rashin samun isassun lahiya, sannan yanayin da kowa yake ciki Najeriya, kowa ya san cewa akwai matsi na rayuwa na rashin abinci da sauransu. So da yawa magidanci na iya fita gida yana taya za a iya samu abin da zai kawo a ci, yana can bai ma dawo ba, bai samu ba, amma za a iya kiran shi a ce ga ɗa ne ko matar shi ta kwanta ba ta da lafiya sakamakon ciwon zazzaɓin sauro. So shine diba da yana da wahala ka shiga gida baka cimma wani kwanci bai da lahiya ba. So diba da wannan ne mun ka kai kokenmu ga Honorable Muktar Muhammad Lugga, shugaban jam'iyyar PDP kuma shugaban babbar fadar gwamnatin jihar Zamfara, wato Chief of Staff Honorable Muktar Muhammad Lugga. Muka kai kokenmu kuma ya ba mu dama, ya ba da iko, ya ɗauki nauyi, ya ce a zo a gabatar da duk inda ya kamata. So shine muka zaɓi wa'annan shiyoyin. Yau muna rana ta farko da fara gudanar da wannan aikin. Ga munan wannan babban makaranta shahararriya ta jihar Zamfara, wato Zawiyar Shehu Balarabe, Allah Ubangiji ya gafarta mashi. So mun zo ga munan ne yanzu haka cikin clinic ɗin shi wadda aka kwantar da marasa lafiya na ɗalibai da sauransu. Mun shiga ajujuwa, mun yi heshi, mun shiga ɗakunan su, an yi da bayi da duk inda suka zauna suna yin karatu. Diba da kowa ya san makaranta ce mai ɗimbin tarihi wadda ta tara shahararrun malamai, ta tara shahararrun ɗalibai, ta yayi malamai mahaddata Ƙur'ani waɗanda suka koya kuma suke bisa ga karatun Alƙur'ani yanzu haka. So shine muka ga dole ya kamata mu kawo wannan aiki cikin wannan makaranta. Shine to ba mu fara ko ina ba, sai muka fara wannan rana ta farko, sai muka gudanar da aikin mu a wannan makaranta. Duk da girman makarantar, makaranta ce wadda ta yi girman wata shiya guda biyar ma, amma dai alhamdulillahi mun mata kuma sannan mun makwabtan shiyoyin. Wannan rana ta farko mun samu yamma nan makarantar da irin shiyoyi waɗanda na kunshe ta Kacami da irin Kwari da sauransu. To mun samu damar gudanar da wannan aiki kuma alhamdulillahi insha Allah mun yi aiki mun gama lahiya, kuma al'umma sun yi godiya sosai da cewa Ubangiji Allah ya ƙara yawaita mana irin Honorable Muktar Muhammad Lugga.
Menene matsayinka a wannan ƙungiya?
Matsayina na wannan ƙungiya, ni a chairman wanda ka jagorantar ta tun kafin ma kamfen muka ƙirƙire ta, kuma gashi har an yi kamfen kuma an samu nasara na cimma abin da aka so, mun kafa gwamnati kuma alhamdulillah muna gode ma Allah, ba dan dubara ba ba ne, ba dan ni'imar mu bace, amma dai mun san duk abin da ya tsanani sauƙi na nan zuwa, kuma wannan sauƙi ne Allah ya kawo muna, kuma muna gode ma Allah, muna gode ma Allah, alhamdulillah.
Wannan aiki zai tsaya ne a kan waɗannan zawiya kawai ko ko zai faɗaɗa ko ina a faɗin jihar Zamfara ko a faɗin Najeriya?
So wannan aiki da ka ji mun faɗa maka cewa wannan ita ce rana ta farko, kuma gashi mun samu damar yin shiyoyi da za su kai kusan ƙwara shidda zuwa bakwai, banda ma ita wannan shahararren makaranta. So kuma mu ba muna guri da cewa wai idan muka yi nan ne shi kenan mun yi ba. Gobe muna da program, za mu yi wasu shiyoyi waɗanda na shahi asibitin Shagari, Gangaren Gulbi da sauransu, shiyoyi da dama, Birnin Ruwa, duk za mu je mu yi. Sannan rana ta uku mun zaɓi shiyoyi waɗanda irin suka haɗa Dogon Dabino, filin Gonza, filin Garbe da filin Yari, abin da ya kai bakin Silma, Honhon Mishanu, duk za mu je mu yi. So kaɗan kaɗan insha Allahu, tun da rai akwai fata alkhairi, kamar yadda Bahaushe ce ta fi ta sharri. To mun san duk inda kake da kyakkyawan niyya Allah zai taimake ka, zai taimake ka, dan alƙawari ne na Ubangiji. So alhamdulillahi wannan aiki ba zai tsaya daga nan wurin ba, za mu ci gaba da yi ko nan abin da ya sa muka fara diba da yawan kwatanni da akwai ga ciwon shi na sa muka ga to ya kamata inda na fi buƙata nan ya kamata a kai tallafi, ba inda ba bai kamata ba. To shi na sa muka yi ƙoƙarin wannan, kuma insha Allahu wannan ƙungiya Tana kai tsaye duk inda suka ga ya kamata a kai program za a kai shi, kama da tallafin haka heshin maganin sauro da maganin zazzaɓi da kuma irin waɗannan makarantu na za su iya ba da tallafi na littafan karatu ga yara. Sannan ne kuma again za su yi ƙoƙarin ba da gudunmuwa daban-daban duk inda suka ji ana buƙatar taimako ko wani gudunmuwa wadda ya kamata a kai koke ga gwamnati, insha Allahu za mu kai inda ya kamata.
Shin da ƙarshe wannan aiki naku ya tsaya kawai ga harkar feshin sauro ne ko kuna yin ayyuka daban-daban?
Ba ya tsaya da heshin maganin sauro ba ne. Kafin heshin maganin sauro, kamar yadda kowa ya sani, mun yi ƙoƙari ta wayan ma mutane da kansu ta harkar kafafen sada zumunta na nuna mutane da cewa ga abin da ya kamata su zaɓa, ba su tai su zaɓe bara gurbi ba waɗanda za a ci gaba da zama cikin kunci da wahala. Kowa alhamdulillah ya san halin da jihar Zamfara ta hito ciki, kuma yanzu mutane suna kallon cewa yanzu ga abin da jihar take sama. So kwanaki ne 100 da wani abu aka yi saman gwamnati, amma ci gaban da aka samu da kuma ci gaban da aka kallon za a samu so ya fi shekara 4 ko a ce 8 inda ta wuce wadda ba a samu ba cikin kwana 100 da wani abu yanzu da aka samu a kai. To alhamdulillahi mutane duk inda muka je mu suna godiya, wasu su ce ma lalle ba su samu yin bacci saboda sauro, saboda kuɗin cizo da sauran. Shi na sa ma duk inda muka je sai mu ce a yi mis ɗin magani da ƙarfi yadda duk yadda za a yi abin da ya kama kuɗin cizo, feshin maganin sauro da ƙananan ƙwari duk zai maganin su. To muna sa magani isasshe wanda zai kama, wanda idan ma za a ce shakka za a samu shi lalle za ta mutu. So alhamdulillahi, alhamdulillahi muna godiya.
To mun gode cewa. Da farko muna son mu san sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Abdullahi Tela Zawiya Gusau.
Matsayinka a wannan ƙungiya.
A matsayina a wannan ƙungiya, ni ne sakatare na wannan ƙungiya.
Ya kake ganin ayyukan wannan ƙungiya a yau?
Alhamdulillahi, abu ne wanda na gwanin sha'awa, gwanin burgewa. Gaskiya duk wanda ya ga wannan ƙungiya da yadda take gudanar da ayyukanta, to za ya ji daɗi kuma zai ji shauƙin yana son ya shigo, insha Allah.
To da ƙarshe wani kira za ka yi ga waɗanda suka amfana da wannan shiri?
Kiran da zan yi ga mutanen da sun ka amfana da wannan shiri, da su yi koyi da wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya ƙungiya ce ta matasa waɗanda ba su jira gwamnati ba. Ma'ana suna iya zare abunsu da jikinsu da abun aljihunsu da lokacinsu su bayar domin su ga al'umma ta amfana. Kuma ina kira ga matasa irin da mu dage, mu yi tsaye tsayin daka, mu taimaki kanmu, mu taimaki gwamnati, gan mu yi tsaye mu ce dole sai gwamnati. Duk da cewa mutum Hausa na cewa duk yadda yaro ya yi ba zai hango abin da babba ya hango ba. Mu wannan ƙungiya lalle mun tsaya, amma ainihin tushenta shine Honorable Muktar Muhammad Lugga, wanda shine ajigon mu. Ƙara muna ƙarfin gwiwa na cewa mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun taimaki al'umma insha Allah.
Muna godiya mai girma sakatare.
Masha Allah.